أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Masu kallon mu, kamar da kuke ganin mu, kuna tare da wannan kwamiti mai albarka na Jibwis Internet Media Committee mai headquarter a garin Jos, reshen jihar Adamawa. Ga mu kamar da kuke kallo tare da Alhaji Musa Bello Kitabu wa Sunna, sarkin kasuwar garin Katagum kuma wakilin raya ƙasar Misau. Sa'annan kuma shine ɗan majalisar ƙoli, ɗaya daga cikin 'yan majalisun ƙoli na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a garin Jos, inda ya kawo mana ziyara wannan jiha tamu mai albarka, jihar Adamawa. Ranka ya daɗe, muna marabtanka zuwa wannan jiha tamu mai albarka. Wa alaikum salam. Da fatan hidindimu da ya kawo ka, Ubangiji Allah ya sa a yi shi cikin nasara, a ƙare cikin nasara. Ranka ya daɗe, a matsayinka na ɗaya daga cikin 'yan majalisun ƙoli na wannan ƙungiya mai albarka, wani irin gudumawa wannan ƙungiya ta bayar wurin ganin an taimaka wa addini, wurin yaɗa addini da da'awa na addini a nahiyar Afirka baki ɗaya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai kowa mai komi. Wato wannan tambaya da kamun tambaya ce mai muhimmanci, wanda ko ban ba da amsar ta ba, kowa ya riga san cewar wannan ƙungiya mai albarka ta kawo gudunmawa na fito da jahilci a bayyane domin a guje shi, a yi yaƙi da shi, kuma sannan kuma a tsaya a mai da hankali a yi karatu, karatu wanda yake cewar wanda yake zai sa wa mutum tauhidi a zuciyarsa. To alal haƙiƙa wannan ƙungiya ta yi rawar gani sosai, wanda tun shekarun aru-aru da suka wuce ake ta kiran matasa da magidanta da wanda suke abubuwa wanda ba su dace ba. Kuma alhamdulillah, ko baka ce kai ɗan ƙungiyar nan ba ne ba, to ka zama ɗan ƙungiyar nan, domin ta taimake ka, ta ceto da kai a cikin abubuwan da ake na hirbici a baya, wanda da lokacin da ake zaune haka ba wannan ƙungiya, abubuwan ba daɗi, a yanda addinin musulunci ke tafiya babu daɗi. To alhamdulillah, Allah ya taimake mu, shugabanmu marigayi Sheikh Sama'ila Idris ya tashi da kira, mutane ko masu son gaskiya, masu riƙon amana suka tashi suka amsa wannan kira. Kuma har yanzu alhamdulillah ba abin da za mu cewa shugabanninmu wanda suka gaje shi suke gudanar da wannan tafiya ba bambanci. To alal haƙiƙa an ba da gudunmawa lungu da saƙo, wanda hanyar nan da na biyo ta na ga yanayin hanyar da take, amma a zamanin da ma mutanen suke tashi suke shiga lungu-lungu, suke wayarwa da mutane kai, da mata tsofaffi da mata matasa da samari da kuma maza tsofaffi. Aka samu yaƙi da jahilci, sannan kuma aka yaƙi da ɗabi'u munana, bidi'o'i manya-manya munana, wanda duk yanzu sai dai tarihinsu, babu su sanadin wannan ƙungiya. To wannan ƙungiya mai albarka, a gaskiyar magana ba abin za mu rinƙa kira a kai illa kawai mu ta mata addu'ar alheri. Allah ya ƙara haɗa kanmu a cikin wannan ƙungiya. Allah ya tsare mana mutuncinmu, shugabanninmu kuma Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa za su rinƙa ci gaba da da'awa akan wannan kira. Allah ya saka alheri. A taƙaice, dan akan hanya nake, iya abin da zan ce kenan a taƙaice. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ranka ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi. Abu na biyu kuma, kasancewar maluma a koda yaushe suna faɗin cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Wani kira kake da shi ga matasa wurin ganin suna tafiya cikin harkokin addini, suna ba da gudunmawa harkokin addini da kuma dogaro da kai?
Alhamdulillah, wannan magana gaskiya ne. Matasa su ne ƙashin bayan arziki. Wannan al'amari haka yake. Gaskiya idan aka ce matasa sun lalace, to al'umma ta lalace. To kaga wannan tafiya da ake, matasa sun ɗauka, sun yi picking ɗin abun. Su kansu faɗakarwa suke a 'yan uwansu matasa. Ba abu mai daɗi ka ga matashi ɗan shekara 25 zuwa 30, 35 zuwa 40, ba shi da wani buri a rayuwarsa illa kawai ya fito ya sana'ar da za ta ci da shi gaba. Ba ya tafi harkar banza ba ko shaye-shaye ko makamancin haka, ba kuma sha'awar kayan da ba nasa ba, ba sha'awar abin da Allah bai halatta masa ba. To wannan matashi ya tashi da wannan cikin wannan hali, to sai ya gode Allah.
Mu kan ba abin da za mu ce matasanmu sai mu ƙara musu addu'ar alheri. Gaskiyar magana, an yi dace da wannan kira matasa suka karɓa, suke kiyaye dokokin Allah, suke tsare mutuncinsu domin su ga cewar ranar gobe ƙiyama sun fito a cikin wanda ake cewa barka barka shiga aljanna tare. To wannan matasa, Allah muku albarka, Allah saka muku kamar yadda kuke yaɗa addinin musulunci ko ina ana ji ana gani, wanda zamani ya riga ya zo, duk abin da ka sani yanzu ya shiga cikin midiya. Mutum yana gidansa ko yana ofis zai buɗe waya ya ga abubuwa na alkhairi. To duk mutumin da aka ce sanadinsa an yaɗa ma alkhairi, wani ya karanta ya amfani ya ƙaru da kalma ɗaya, to ladan da yake da shi ba iyaka. Allah saka muku alkhairi, na gode sosai.
Ranka ya daɗe, daga ƙarshe ka yi magana akan kwamitin social media. Wani fata kake da shi ga wannan kwamiti na social media na wannan ƙungiya, tare da kuma kira ga shugabanni wurin tallafa ma wayannan 'yan kwamiti mai albarka?
To kowa dai ya riga san cewar shi wannan kwamiti na wannan ƙungiya mai albarka kwamiti ne na matasa. Matasan nan kuma kowa ya riga san matashi daga wanda yake karatu, neman ilimi zamani da neman ilimin addini, ba wata sana'a suke da shi ƙwaƙƙwara ba. Amma a haka a dafe-dafen suke yaɗa addini, suke gudanar da hidimar a hakan. To ina ba da shawara shugabanninmu, duk wasu abubuwa da aka ce yau ga su ya taso na ci gaba, to akwai buƙatar a sa wannan kwamiti na 'yan midiya na matasa, a sa su a ciki su ma su amfani da abun don a ƙara ƙarfafa musu gwiwarsu yanda ba za su samu matsala a cikin gudanar da aikinsu ba. Wannan shi ne a taƙaice.
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani na kyawawan lada. Masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen tattaunawa da shi Alhaji Musa Bello Kitabu wa Sunna, sarkin kasuwar ƙasar Katagum kuma wakilin raya ƙasar Misau, kuma ɗan majalisar ƙoli na Jibwis National Headquarter Jos. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani na kyawawan lada. A madadin wannan kwamiti mai albarka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.